إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a jerin gwano na darsanmu na munanan ɗabi'u, wal iyazu billah. Idan dai kun saurare mu a karatunmu da ya gabata, mun yi muƙaddima, mun yi gabatarwa me ake ce munanan ɗabi'u. Muka kuma ji cewa idan mutum ya san munanan ɗabi'u, ta wannan zai yi ƙoƙari ya guje su domin ya siffantu da ɗabi'u masu kyawu. Kuma mun ji cewa wannan munanan ɗabi'u addinin musulunci ya hani a kansu daga Ƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka dukkan addinai sun yi hani da su. Bayan haka ɗabi'a ma ta ɗan adam ta yi hani da duk wata ɗabi'a wadda ba ta da kyawu. Jama'a, ku biyo mu a hankali domin mu zana muku, faɗa muku waɗannan munanan ɗabi'u ɗaya bayan ɗaya domin mu guje su. Ina ganin ya kamata mu fara da ƙarya. Jama'a, me ake ce ma ƙarya? Lalle ƙarya ta isa ta zama babban kuskure, ta isa ta zama babban ɗabi'a. Manyan-manyan maluma sun saka ƙarya a matsayin cikin kaba'ira, wanda lalle tabbas tana cikin kaba'ira. Duk da cewa mutane a yanzu ba a ɗauki ko ƙarya komai ba. A waya ne za a yi waya, mutum ya yi ƙarya, bai ɗauka komai, bai ma sanin lokacin da ya yi ƙarya. A cikin hira ne mutum ya yi ƙarya. A cikin zamantakewa, harkar kasuwanci, mutum ya yi ƙarya. Wal iyazu billah. To jama'a, wai me ake ce ma wannan ƙaryar? Me ake nufi da ƙarya? Malamai, musamman malaman yare na Larabci, sun fassara abin da ake ce ma ƙarya shine mutum ya faɗi wani abu wanda ba haka yake ba. Ma'ana, duk wanda ya faɗi wata magana wadda ba haka take ba, sai a ɗauka ya yi ƙarya. Shine, amma daɗa mutum ya faɗa ne da gangan ko bisa ga kuskure, ƙarya ce. Sai dai bisa ga kuskure Allah ba zai kama ka akan ka yi ƙarya bisa ga kuskure ba ko kuma rashin sani. Allah yana kama mutum bisa ga abin da ya sani da gangan ya aikata. To mun ji ƙarya ko ta'arifin ƙarya a taƙaice, wanda Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun zo akan bayani akan ƙarya. Malamai suke cewa ƙarya ita ce kai, ita ce asali na duk wani kuskure. Ana cewa giya ummul khaba'is, uwar duk wani ɓanna. To ita kuma ƙarya ita ce asali na duk wani kuskure da mutum zai faɗa. Daga ƙarya ake farawa. Daga nan mutum ya yi ƙarya sai ya saɓa alƙawari, in ya yi ƙarya sai ya yi cuta, in ya yi ƙarya sai ya yi zamba, in ya yi ƙarya sai ya yi zalunci. Kai kan ƙarya daga nan ita ce tushe na da ginshiƙi na me? Na munanan ɗabi'u. Wal iyazu billah. Don shi ne muka ga cewa ya kamata wannan ɗabi'ar da mutane ba su ɗauka komai ba, mu yi magana a kanta. Lalle ƙarya ta isa ta zama babban mummunan ɗabi'a, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi, yake cewa mumini yana iya zama matsoraci, amma mumini ba zai taɓa zama maƙaryaci ba. Wal iyazu billah. Wasu ɗabi'u munana ana iya samun su ga mumini, amma ita ƙarya, duk wanda ka ga yana ƙarya to ba mumini ba ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau, bayan wannan ɗabi'a ta cewa mumini ba zai zama maƙaryaci ba, Ƙarya hanya ce wadda a cikin sauƙi za ta kai mutum wuta. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin da Imam al-Bukhari ya kawo a cikin Sahihul Bukhari, yake cewa mutum ba zai gushe ba, ma ya zalul abd yakdhibu hatta yuktabu inda Allahi kadhaban. Mutum yana ta ƙarya, yana ta ƙarya, yana ɗaukar ta ba komai ba, a hankali a hankali har a rubuta shi wajen Allah maƙaryaci. Wal iyazu billah. Haka yau annabi ya ce mu sani cewa haƙiƙa ƙarya tana buɗe hanya, tana shirya suwa, tana jagora zuwa ga fajirci. Shi kuma fajirci yana buɗe hanya direct, hanya ce zuwa wuta. Wal iyazu billah. A ƙarya fa, wannan ƙaryar da mutane ba su ɗauke ta komai ba, a hira sai a yi ƙarya, a waya sai a yi ƙarya, mutum ma bai ko sani ba saboda ta zama mashi ciki. Wal iyazu billah. Don haka jama'a, ashe ƙarya mummunar ɗabi'a ce wadda kai tsaye za ta yi sanadiyar mutum ta kai shi wuta, bal ma hanya ce ta zuwa wuta. Allah ya tsare mu. Don haka jama'a, shin wai wannan ƙaryar da muke ta magana, me yasa mutane suke yin ƙarya? Me yasa? Akwai dalilai da yawa da yasa mutane suke ƙarya. Daga ciki malamai suka ce mutum yana ƙarya wani lokaci domin ya burge a labarin shi. Yana ganin idan bai yi ƙarya ba, ya sama labarin shi gishiri, ya ci gaba ya abin da abin da aka yi da abin da ba a yi ba, ya ce an yi, kamar labarin shi ba zai yi daɗi ba. Wal iyazu billah. To sai ya sa mutum ya yi ƙarya ya saba ma Ubangiji. Na biyu cikin dalilan da ke sa mutum ya yi ƙarya, haka yau neman shahara. Mutum ya ta kawo wasu ƙissoshi ne, wasu maganganu ne, na a ce eh lalle wane yana da ilimi ko yana da masani, yana da sani akan wasu abubuwa waɗanda ba wanda ya san su sai shi, bisa ga ƙarya ne. La ilaha illallah. Haka yau cikin dalilan da ke sa mutane suna ƙarya, wani lokaci neman ramuwa. Ƙila mutum yana wani ya yi mashi ba daidai ba, ko kuma yana ƙyashin wani, yana hasadar wani, sai ya zo ya mashi ƙarya domin ya zubar da shi a idanun wanda suke ganin darajar shi. Ce ai wane nan da kuke ji kaza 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 ne, shi ya san ƙarya yake yi, amma dai yana son wannan ƙurji da ciwon hasada da yake cikin zuciyar shi ya ga cewa ya wanke wannan ƙurjin. Sai duk wani tsoron Allah da Allah ya hana ƙarya mi duka ya fita cikin zuciyar shi saboda ciwo na hasada ko kuma son ya yi ramuwa akan abin da aka yi mashi. Haka kun ga wannan dalilai ne waɗanda dalilai sai mu ce na banza, dalilan da ba su da ma'ana, mutum ya yi ƙarya ya saba ma Ubangiji. Haka yau cikin dalilan da ke sa mutum ya yi ƙarya shine ta zama jiki, ta zama jini da tsoka na mutum. Don haka shi idan ma bai yi ƙarya ba ba zai ji daɗi ba. Ƙaryar ta zama jini da tsoka na shi, in ya buɗe baki da wahala ya rufe bakin shi bai yi ƙarya ba. To sai ya zama maƙaryaci, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum yana yin ƙarya, yana yin ƙarya har a rubuta shi wajen Allah da sunan maƙaryaci. Allah ya tsare mu. To don haka jama'a ya kamata mu kula da wannan. Ya kamata mu tsawata ma kanmu, mu san ƙarya ba abin yi ba ce. To wannan shi zai kawo mu magana na cewa wannan ƙaryar shin tana da nau'uka daban-daban? Sannan cikin waɗannan nau'ukan nata daban-daban akwai bambanci ko kuma duk matsayin ƙarya ɗaya daraja ta ɗaya? Lalle ƙarya tana da nau'uka daban-daban kuma ba matsayin ta ɗaya ba. Ɗaya daga ciki wanda shine ya fi muni shine wa Allah Maɗaukakin Sarki ƙarya ko wa ma'aikin Allah shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Allah ya ce wa man azlam mimman iftara ala Allah kadhiba. Wani ne ya fi zalunci? Ainan ma'ana ba wanda Fi zama yake da yake karɓa sunan azzalumi irin wanda zai ƙirƙira ƙarya yawa Ubangiji. Ya ce Allah ya ce, Allah bai ce ba. Ya yi tawilin da ya san ƙarya yake yi domin ya kiyaye ya waton kare wani ra'ayin shi ko wata aƙida ta shi ko wani son ran shi yawa Allah ƙarya. To Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana ba wanda ya fi shi zalunci. Shi kuma duk wanda ya yi zalunci, in san abin da Allah ya faɗa akan azzalumai.